Yawwa, to ai har zan ce ni ban gane, na fi son in na ga fuskar mutum in gane wane ne. Saboda dalilan tsaro. Ya garin?
Allah ƙalau dilalin.
Hasina, kwana biyu ko wajen ƙawar taki ma kin ɗan daina leƙa.
Haba na ƙawata. Ya kwana.
Haka samun zuwa. Duk da dai ni kin san gari na wayewa ne, wani sa'ilin ma duku duku na fice. Ban sani dai ba ko kina leƙa ana zumunci.
Wata ran dai ka ɗan leƙa jifa jifa.
Duk da an ce sa'a ta fi sammako, gari na wayewa ficewa nake. Yanzu ɗin nan ma da sai gani na fito daga gidan Sule Babatu ne, kanwan Hajiya ta kan fage wanda take Kaduna ba. Kin san in hotunan ta na an so. Ban nuna miki ne ki gani.
A'a, ba sai ka nuna.
Ita tana son in sama mata miji ne mai aiki a Abuja. Kuma in sama mata a babban banki, na ce to insha Allah in Allah ya kawo irin su zan mata magana.
Ku ne zawarawa. Ku ne 'yan mata.
Gaskiya ne.
Amma kuma kai ga kanan kana nan rai da rai da mata ɗaya kamar rai.
Kuma ai kin san ita mace ne ɗaya wani lokacin ta fi daɗin zama saboda takan rage maka tension. Amma in aka ce ga wancan yau kana gidan Kubura, gobe kana gidan Sadika, abin sai ya yawa.
Ka san dai mu mata ba in mana.
Haka ne.
Ya kamata dai ka wa kanka kiyamun laili.
Yanzu ke kina kin bani shawar ada min ƙwarin gwiwa. Wai yanzu ke kina nufin ya kamata in ƙara?
Sosai kuwa.
To ai kin san maganan kuma wa'annan ga nan ne bila adadin, doguwa da gajeruwa, fara da baka, Coca Cola da Fanta. Kin kafa shawara. Ni a yau tun daga nan Allah ya waye ma ni ban ji maganar da ya ta faranta min rai kamar maganar ki ba. Allah.
Idan dai ka samu a ɗan cikin zawarawan nan ko 'yan matan ka ɗan samu mai ɗan gwaɓi gwaɓi. Tuni.
Kuma zan duba in nazari. In ma Allah ya sa ke ce din mun samu fahimtar juna, sai dai kuma kan haɗa gurmi.
A. Ba matsala.
Allah. Kai yanzu in na aure ki a ce sai na zo na girki fire service saboda kashe wuta tsakanin ke da ita. Ita tana da kishi fa.
Hargitsi kuma na me?
Allah ko?
Ka san an ce gida biyu maganin gobara.
Haka ne malam Bahaushe yake, kin ga in can ya kama da wuta sai ka tsallake ka bar nan ka koma wancan gida. Kin kawo shawara. To ba komai, zan duba wannan maganar nan. Kin faranta min. Kuma so ina fargaba ne. Allah wannan maganar da ki min, bari in dan duba maki wani abu. Maki 19 na arziki. Allah ina. Ya, au, kin san kuma da yake mun shiga wani tsaka mai wuya na harkar an hana yawo da kuɗi sosai. To an hana yawo da kuɗi, kuɗin kawai an ce ka tura shi a banki.
Ka to sai in sama.
Saka ma sai in miki transfer. Saboda na ji daɗin wannan maganar naki.
Gaskiya.
Transfer.
Gashi.
To shikenan, in Allah ya da ina tashi in sabis, kin san kuɗi wani sa'ilin ba sa ciro, inda sabis ba network to kuɗi ba zai fita ba, in kuma da network ba sabis kuɗi ma fa ba zai fita ba. Wani banki ne? Bankin Arewa ne nan?
First Bank.
Aha, bankin farko kenan. To zan tura miki.
To sai ka zo gidan.
Kina ganin zaki ga, kina jin Allah da ya shigo zaki ga dillalin zawarawa.
Ba matsala, to sai ka shigo.
Yawa, to ba komai.
Ina fa jiran ka.
Ba komai Hasina. Hasina kai wannan tana ƙaunata. Kawarta ce amma ta ce in mata kishiya. Eh. Kuma fa zama da macen nan ɗaya. Na ji daɗin maganar nan na. Allah ya sa wajen tarin su sa ɗin samu matsalar sabis.
Alhaji, yau sai ina cike da farin ciki mara misaltuwa a gidan.
To, me ya faru?
Musamman yadda ka ban lokacinka a cikin gidan nan yau, saboda mu zauna mu tattauna, ka ji matsalolina, in ji naka matsalolin.
Wato ni ma na duba na ga ayyuka sun yi ƙaranci a shago. Sai na ce to ya kamata in zauna a gida ni ma. In tsaya in dubi menene matsalolinki.
Gaskiya ne.
Yanda za mu zauna mu warware, ki fahimce ni in fahimce ki.
Da a ce maza da yawa suna yin haka, da ba a samu mace-macen aure da yawa a gari ba.
Ina matuƙar yaba miki irin biyayya da kike min wanda baki taɓa nuna min ɓacin ranki ba.
Na gode sosai.
To sai dai ina neman alfarma guda ɗaya.
Na me kuwa?
Ba wai don kin gaza ba, ba kuma don na rena ba, ba kuma wai don ba na ƙaunar ki ba, ba kuma don na tsane ki ba. Kawai zan yi ne na farko don rage miki wasu 'yan ɗawainiya. Sauransu shine ina so zan ƙara aure.
Aure? A'a, abin da ba zai yiwu ba kenan. Me na gaza maka a cikin gidan nan? Muna zaune lafiya lau tsakanina da kai a gidan nan, ka ce za ka je ka ɗaɗɗako min wata can ka kawo min cikin gida.
A taƙaice dai ba kya so.
Shi aure raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda na ga hankalinki a ɗan tashi, ban magana zan zo.
To ni ko kai, amma haka kawai muna zaune cikin gida da kai kace za ka je ka ɗaɗɗauko min wata ka kawo min cikin gida, ai kai ma ka san ba zai yiwu ba.
Ɗaki ɗaya, biyu, uku, duk empty. Shikenan.
Alhaji Adam, Alhaji Adam.
Na leƙa wurin ɗinki.
Eh.
Na ga keken ɗinki har da ƙura, na ce ina aka je kuma.
Wato ka san duk wanda aka ce ya san ka ya riga ya gama maka. Alhaji ai dole ya yi ƙura. Ka san fa illan wanda ya san halinka kenan ciki da bai.
Don Allah.
Ah, to Alhaji, ai na sani.
To, tela ne kai.
Ai ka ƙara faɗa, ka ƙara faɗa.
To,
Ka faɗa, ka ƙara faɗa Alhaji. Tela ne ni, amma ka san ba din sanin halin nawa da kai ba, ai ba wanda zai ce ni wane ne.
Gaskiya ba za a ce ba.
To Alhaji, ai ni na canza, wannan tsohon sana'a ce.
Kai. Yanzu me aka koma?
A'a, Alhaji, aka ce idan kiɗa rawa ya canza, rawa ma sai ya canza.
Haka ne.
To ai ni yanzu ni dillalin zawarawa ne da 'yan mata.
Kai dai.
A'a.
Zawarawa da ƴan mata.
Ƙwarai kuwa.
Akwai sakin wawa?
Ina ta akwai sakin wawa, akwai sauta ga wawa.
A to ba na son sauta ga wawa.
Ka san sakin wawa daban, sauta ga ko da ke.
To, to. Hawa da Allah. Ai sauta ga wawa.
Eh.
Shi wanda ya zo dai ba ɗin ya ce yana so, to shi ne wawan.
Au, shine hikimar.
Shi ne hikima.
Aka ce komai na babba ya fi na yaro.
A'a, sauta ga wawa kenan.
A ni dai kawai.
Amma sakin wawa shi bai abin nan bai haya haya aka abin nan.
Eh. Shi kenan kuma aka rabu.
Buɗe mu ga mu kallo.
Ina da kaga nan hotunan su ne. Ina ga sauta ga wawa, ina ga sakin wawa, ina da kuma bazawara wanda ita kuma ƴar safa safa, ina da kuma budurwai ɗin.
Tsaya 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 tsaya, kakkai mun karambani. Kakkai mun karambani. Kakkai mun karambani.
Ai duk layin da ka kamo nan zan gaya ma layin su waye.
Ina a'a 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 a'a, ina ba ina ba.
Ka fa buɗe idonka ka duba ka zaɓi wanda kake so. Ah, Bilkisu ne. A kowace ka buɗe a nan, za ka ga dai gashi ba sunanta amma na riƙe sunan nata. Saboda muhimmancin sana'a na da nauka.
Dillalin zawarawa.
Ungo, riƙe mun.
To, wannan ka zaɓa?
Riƙe mun. Ah, shi kai ne ka riƙe mun.
Ko in baka wannan shi ma ka sake duba.
Ya don Allah kakkai mun karambani.
Ka tsaya a natse.
To wannan wani biki ne aka haɗo. To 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 to. Aha.
Wannan razika ce. Wannan kuma badawiya.
Amma ita wannan ta so ta ɗan yi a kaga ba ni wannan.
To, ina ce kana ɗauka wancan zan ce maka to Lubabatu ne. Jira take in kawo mata.
Tana ƙasa. To yanzu mu ci gidan.
Haba Alhaji, me kake ci na baka ke zuba?
Allah wallahi.
A'a Alhaji, nan ɗin nan da ka gani nan zan je in haɗu da Alhaji Hadi ne.
Eh.
Shi ma zan kai shi wajen wata bazawara.
Allah. To wannan kar ka nuna shi wannan.
Ai kasuwa ta buɗe. A'a, wannan dai ba ka ce kana ciki ba.
Ina ce ina ina ce ina ciki, ina ciki.
Kana ciki? To an gama. Ba wanda zan nuna ma. Idan kuma Allah ya tabbatar ta zama matanka, ɗaukan hoton zan in ce ma ga kayanka, haka al'ada ta ta.
Shi yasa ka canza.
Wallahi baka ga har na ƙara hawa ba kamar dala.
Ba ƙyale ka zan yi ba.
To Alhaji ai an saba.
Eh, an saba dai da haka.
Ni kuma dole in ma halarci saboda lokacin da nake wancan sana'a ta ɗinki haka kake kwaso kaya an ɗinka ma wajen sama da kala 10.
Mu je mu je zo mu je zo mu zo mu je.
Haka Allah Allah. Ni dai Alhaji ba don ƙorin kaka ce na ƙure ka faɗa sai in ce in mun haɗu ka bani. Allah Alhaji, tunda da kai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sannu.
Yawwa sannu.
Ina yini? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya.
Allah ya sa yau ma dai ban dako gurbi ba. Dillalin zawarawa ko yana nan?
Gaskiya kuwa kin bugo gurbi.
To.
Saboda shi asuba tana yi za ki ga ya wuce.
To. Da asuba kuma? Da asuba kuma ai ba zan iya fitowa da asuba ba saboda yanayin gari da muke ciki.
Haka ne kuma gaskiya kam.
Amma kina gaya masa ina zuwa bana samun sa?
Wai ko me yasa kuke min haka ne? Kowace in ta zo sai ta ce ina gaya mata na zo. To ko sau kuke in ga rubuta sunayenku ne in na zo ya zauna kawai in ta gaya muku kun zo kun zo kun zo. Ku daina min irin wannan abun fa.
Baiwa Allah ki yi haƙuri. Mu ma lalura ce ta kawo mu. Da kika ga muna ta neman shi zaurawa muke so mu samu mu shige ɗakin mazajenmu. Ba za ki ƙara ganin mu ba, ki yi haƙuri.
Allah ya sa mu dace, ba haka ba ne.
Amin ya Allah, amma zan iya samun sa da daddare?
Da daddare? Da daddare fa kika ce me zai kawo ki neman mijina da daddare? Me zai kawo ki? To ai bari ki ji in gaya miki, mijina lokaci na yake da shi da daddare, ba lokacin wata zawarawa ba.
To amma dan Allah in ya zo ki ce masa Najazizu ce ta zo neman shi, ina ta zuwa ba na samun sa ne.
Za a gaya masa, ki gaida gida.
To na gode.
Kowace sai dai ta ɗauko ƙafa ta zo wai ta zo neman mijinka. Ni fa wallahi abin nan ya fara isa ta. Haba.
To ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allah.
Ai kwana biyu da ban ganka ba, wallahi har na fara fargaban ko wata ce ta ƙwace min kai ma.
Wane mutum in ji mutuwa? Wallahi kwana biyu da ban zo ba ina cikin wani yanayi ne na rashin nutsuwa. Kaya ne suka baro Dubai an ɗora su a ruwa, su ba su ƙaraso nan ba kuma su sun baro can. To kin ga babu nutsuwa sai da ga kayan sun zo sannan hankali na ya kwanta.
To, tunda dai ai kayan sun zo lafiya ai alhamdulillah.
To, na zo da wata magana ne. Ban san ya zaki fassara ta ba, amma ni a zuciyata babu wani abu. Auren nan da za mu yi ina so ya zama auren sirri. Ba na son kowa ya sani. Daga waliyanki sai waliyana kawai nake so sani.
Auren sirri kuma? Kana nufi baka so kowa ya san auren?
Hakan shine yafi don girma ki nutsu waliyanki da waliyana. An ce a sirri ma a iman.
Ni kana ganin Alhaji aka zo aka yi auren nan auren sirri. Rayuwata da taka duk ba a hannunmu take ba, a hannun Allah yake. In tamu ta zo ya zan ma ta ina ma zan fara? Wa na isa na tinkara na ce wai ni matarka ce a yadda?
To na baki dama ki je ki nutsu ki yi shawara.
To wai kana nufin matarka ma baka so ta san auren?
To shikenan.
Gaskiya ne ni dai ba zan iya ba wallahi. Ba zan iya yau auren da za a yi shi a ɓoye ba.
Sai an jima. Ki dai shawara.
Ni dai dan Allah kakkai min wasa.
Ya zan maka wasa dillali? Ai ka san ni ba zan ma wasa ba, da gaske nake wallahi.
To shikenan.
Zan ma transfer.
Ita wannan din ita ta ce min irin ku take so.
Ni ma irin ku nake so.
To bari ka gani. Allah sai ka ga ma ganin ta a ido ya ma fa ganin hoton.
Allah ko?
Ah, ba ni nake ga ma wannan magana.
Alhamdulillah.
Ni nake ga ma wannan magana. Ai abin da yasa ka ga na kawo ka. Na tabbatar da gaske kake. Tunda na ga ka dame ni da wayan.
Haƙiƙa da gaske nake. Wannan gaskiya ne.
To Allah tabbatar da alheri. A'a mu alaikum salam. Yawwa sannu. A'a. Hajiya Husna Husna. Sannu Husna. Kaga baiwar Allah nan haƙuri da yakana da kara da son zumunci da son ƴaƴan jama'a. Ka samu wannan an gama.
Masha Allah.
Dan duk mace da zaka aura in dai ka samu mace mai kula da ƴan uwa da abokan arziki da ƴan uwanka ba sai ƴan uwanta ba. Abokiyar zama ce.
Gaskiya ne.
Allah dai tabbatar.
Kuma ta yi fa.
Ta yi ko? To ni dai buri na ku fahimci juna. Hajiya Husna gashi na kawo miki yafi. Da gaske yake kuma ke kin sani ni ba zan kawo miki wanda zai yaudare ki ko mutumin banza. Saboda kamar yadda kika ce min ga irin wanda kike so in Allah ya sa an samu na tsatsai mai hankali. Yau wato buri na Allah ya daidaita ku. To liman da al'ummar gari liman ya daura jama'a su shaida.
Masha Allah.
Eh.
Lali.
To na'am.
Yanzu ka je zan ma transfer.
To Mun shiga wani yanayi.
Zan ma transfer.
Wai abu sai yanzu ɗazu zuwa ne, ɗazu zuwa ne. Zan sai fiya wata aka ce min kana da sabon kuɗi, na ce masa ba da sabon kuɗi.
Na ce to zan mata transfer, ya ce ₦10. Na ce to ba haka ƙasar ta zama ba.
₦10 fa.
Kirikiri ina ji ina gani. Haka na hau ɗan adaidaita sau lokacin zan zo gidanka. Shi ma na ci na ɗauko tsohon kuɗi na bashi, ya ce a'a to 500, ya ce tsohon kuɗi ne. Ƙarshe sai transfer ne masa. To harkar ta koma da transfer.
Zan ma transfer.
Ni yanzu yanzu nan gobe in Allah ya kai mu sai banki zan je in karɓo na POS.
Shikenan, godiya nake.
Yawwa.
Shi kenan dillali.
Ba komi.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, ranki shi daɗe.
Sannu, an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Sannu.
To alhamdulillah, masha Allah. Dama ni nace samu min irin ki. Ko ba gaskiya ba? Kuma na ga hoton ki, na ga kin daga ganin ki zaki yi mutunci. Kuma zaki kamun kai, kuma ki mace ce mai nutsuwa daga ganin ki.
Ni ma irin ka na ce ya samu mai hankali da nutsuwa da kamun kai da kamala, kuma ka ga na samu.
Allah ko?
Haka ne mana.
Ka ce faɗuwa ta zo daidai da zama.
Insha Allah.
To ni dai alhamdulillah, ni yanzu ko da a ce ma ni za a je a ɗora a yanzu ma ni wallahi alhamdulillah ni haka nake nema.
Allah ya sani maganar da kake faɗa har zuciyarka.
A to inda wali kusa su zo a ɗora ni yanzu yanzu a shirye nake.
To shikenan, kar ka damu. Amma dai na fi so a bi abun sannu a hankali. Ba ka da matsala da ni insha Allah.
To ai kin san ba na son kyakkyawa irin ki a ce ta kubuce min, ai akwai matsala.
Haba kuwa, kai kuwa abun har da zuga irin haka?
Ba wani zancen ziga ba ne, ai kin isa.
Kar ka samu damuwa, insha Allah ba matsala. Tunda ka ga na fito, ka sa ranka ba wani matsala a ciki.
To shikenan. To alhamdulillah.
Na riga na fito kuma sai kin zauna a ciki. Ni fa ban gane, eh? Amma ai dai kin saba dai mai fito har ki rako ni har ƙofar ɗaki kuma kin yi zaman ki a ciki. To wannan da wani abu ni fa tun jiya da na dawo fa saba fuskan da kika saba sakin min na gaba ki sakin min fuska. Ni fa a duniya na ba san inda ma wani abu mutum ya fito ya gaya min. Menene ne miki? Ni fa a rayuwa ba na son a riƙe ni, ba na son ni ma a riƙe wani. Gara in wani abu ne miki ki gaya min.
Kaga mai gida, ni na gaji da wannan zirga-zirgar da zawarawan nan suke min a cikin gida. Na gaji kawai.
Kin gaji da zirga-zirgar nan da zaura suke a gidan nan?
Kawai idan za ku yi mu'amalar ku, ku je can ku inga yin a waje inda kuka saba yi.
Ai ko gidan nan kaman gidansu ne. Tunda da lalura dai take kawo su, ba daɗi ne take kawo su gidan nan ba, lalura ce take kawo su. Kuma sai a ce ba za su zo gidan nan ba? Ye? Kin gani? Ai ba zai yiwu ba. Ba komi yanzu nan ina ba komi lantana. Dama hoton yanzu zan tafi in karɓa. Kina gida ko da ke da lababatin hajjayi yanzu zan zo in karɓa. Yawwa.
Kai ni inda da dama ma kawai ka sauya sana'an nan.
Eh? Ai ko da an sauya wannan sana'an gara ke in sauya ki.
Ka sauya ni fa ka ce.
A'a. Saboda wannan sana'a ita da ita nake ci, da ita nake sha, da ita kuma na dogara da Allah, na dogara da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na dogara da wannan sana'a.
Watakan sana'ar tafi ne.
Kuɗi yana shigo min, sai in amfani da kuɗin in ƙara aure wata.
To wallahi bari ka ji, tun da ka ce haka, duk abin da ya faru wallahi ka kuka da kanka.
Ni kike gaya ma wannan magana duk abin da ya faru in kuka da kaina? Habawa, juyo nan ki kalle ni. Au, kika kuma kalle ni? To ba abin da zai sa in fasa wannan abu kuma zawara wannan gida gidansu ne. Sai sun zo gidan nan, sun ji halin da ake ciki, sun samu mijin koko ya ake ciki. Baki isa ki hana su shigowa gidan nan ba. Ɗauko min ofis ɗina. Kuna zaune Allah ya rufa muku asiri, ni ne kula da tufafinki, abincin da zaki ci, sabulun wanka. Ba abin da bana miki kin sa na abin da ba na so a duniya amma wani ba ma ke ba. Kin sa ne miki gori, ba ni. Ba ɗan rasa nan. Ya hankali. Wallahi namiji a wannan karnin abin lallaɓawa ne. Wallahi a wannan karnin dai namiji ba a fito na fito da shi. Billahi lazi yanda kuka yawan nan ke dai kina gani nan aya ce. Kwa sallama ma ba.
Ke kina ina ne? Kina ina ne?
Alhaji, lafiya kake mun irin wannan kira haka?
Wani haukan da rashin hankali.
Lafiya?
Wace ki taɓa min wayata?
Ban taɓa maka waya ba.
Na ce wace ki taɓa min wayata?
To Alhaji, in ma ina zaune ko caji baka zo sawa fasawa kake yi. Ba ka yadda ma fa in ina zaune ka ajiye wayanka a guri. Ya za in ɗauka maka waya?
Ke ƙarya zan miki? Wayar ce ta canja password ɗin da kanta? Shine kika ɗauka kika kira, kika ɗauki layi kika kira ko?
Wallahi ban ɗaukan maka waya ba.
Daga bari in gaya miki. Daga yau sai yau in kika sake taɓa min waya, kai ba wayan ma. Caja ta ma in na ganki a caja ta na gan shi a hannunki sai na saba miki.
Ni fa Alhaji, tun da ka ɗauko maganan auren nan ka kawo shi cikin gidan nan na ce ba na so. Shikenan kuma sai rigima iri-iri, ka kwakulo wannan ka kwakulo wannan. Me zan maka da waya? Daga wannan sai wannan sai abubuwa iri-iri.
Oh, oh. Ni ne masifaffen? Ni? Ni kike kira masifaffe?
Allah ya baka haƙuri. Ba zan ƙara taɓa maka ba, ka yi haƙuri.
Mike.
Wannan bala'i da me yayi kama? Daga wannan sai wannan? Me yake nufi to da an ɗaukar mishi waya? Wa ya ɗaukar mishi waya? Ni ban ɗaukar mishi waya ba. Amma na san abin da yake nufi. Kawai dai hanya ne yake so kenan. Auren ne dai ba za ka yi shi ba. Duk abin da za ka yi kuma ba zan tanka ba.
My dear, kin ce akwai magana.
Dama ina so in tambaye ka, ina so in je ganin gida.
Ganin gida kuma? Yaushe?
Ni ko gobe ma ka umarce ni ya min daidai.
Ki ce za ki tafi gobe? Kuma bayan kin san ba ki da isassun kuɗi a hannunki, kuma ni ma babu kuɗi sosai a gurina. To ya za a ki kama hanya ki tafi? Masu fasalan magana suna faɗa, masu iya magana suna cewa zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri.
To.
Ƙwarai da gaske haka masu iya magana suka faɗa.
Mai gida kenan. To ai mai gida na ga ɗawainiyan nan ka saba yi, don yanzu na tafi haka ai ni ba komai ba ne, da ka bar ni dai na tafi.
To ce aka yi miki da aka saba ana yi, ce aka yi miki kuma an ƙosa da yin? Ai ba ƙosa da a yi maki ba. Shi yasa wannan sabon yana nan kuma kana kyautatawa abin da kake so. Ina so ki sani cewa yanzu ni dai abin da nake so ki yi haƙuri. Albashin nan duka-duka nan da kwana 2 ya yi nisa kwana 3 za a samu. In baki, in ƙaro miki waɗansu abubuwan da nake ganin waɗannan abubuwan sun yi kaɗan a tafiya na guzuri ko na raba a ɗan uwa. Sannan so nake yi a yanda nake ƙaunar ki in kin dawo za ki tarar da waɗansu abubuwan a nan gidan wanda za su baki mamaki, wanda babu su za ki tara an yi su.
Allah sarki mai gida, bayan duk siyayyan da kai min da iya ɗawainiyan da duk kai min kuma da wani a tafe?
Haka ne.
Gaskiya ba abin da zan ce mai gida sai dai in ce maka na gode.
Ai ba ka da dana sani duk abin da ka kashe a kan abin da kake so kuma yake son ka.
To amma mai gida irin wannan ɗawainiya haka ni fa kar ka shagwaɓa ni.
Ai shagwaɓa ma ba yanzu ba. Ke kike shagwaɓa ni, kike min abincin da nake jin daɗi, ke kike shagwaɓa ni, kike tarairaya ta, ke kike akwai maganganun da ba za su bayyana ba. A da idan kana zaune da mace ta fito babu biyayya babu tarbiyya da ka ce wance ɗan zuba min ruwa kai min banɗaki in wanka ko abin nan kaza kaza ko haɗa ruwa. Bai wallahi yanzu ka ga ka tashe ni ma ina jin bacci bacci bai ishe ni ba. Baki taɓa min wannan irin complaint ɗin ba, ki ce min kin ƙosa ba. Idan na mai gida me ya faru? Me kake so?
Kai mai gida?
A ƙwarai da gaske akwai there is a lot of ma.
Haka? To ai mai gida ni dole in kula da kai in yi maka duk abin da ya dace. Baka ji an ce aljannan mace tana ƙasan tafin ƙafan mai gidanta ba? Ni ko zan so ka danne? Ai so nake kawai in ta wucewa in ta wucewa mai gida.
Ai haka zan zauna. Wani lokacin ma sai ki kafin ma na ce kin yi tashi ka je kai kaza. Ga ruwan alwala can na kai, ga ruwan wanka can je kai wanka, Kin gani? Na zo na cire kayana. Ina cirewa, abin da yake ban mamaki sai dai in fito in ga hakkin wanke wa'annan kayan. A ɗauko min waɗansu wanda zan sa in saka. Waɗancan kafin na dawo kin goge kin adana. To me kike so na faɗa miki?
Na gode mai gida. Ai ina maka albishir daga cikin tanajin da ne maka na kulawa, daga ciki ma ba a ma fara ba, baka ga ko ɗaya daga cikinsu ba.
Abin da nake so da ke ko, ki yi haƙuri ki bari a yi albashi.
Shi kenan. Komai ka faɗa ni daidai ne a wurina.
Yawwa. Sai ki amfani da waccan kalmar ta salon magana da na faɗa, zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri.
Ba komai. Ba komai. Allah ya bar mu tare. Allah ya gwada mana lokaci. Godiya nake.
Ƙawata. Taɓanjan. Kai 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 kai, yawwa yawwa. Ai gani ne kin ƙara wani fresh da ke. Kin ga wani haske da fari da kike yi? Iye, gaskiya aure mai gyara mace. Ba shakka.
Har da wani kalkalkalkal da wani fresh.
A gaskiya kan mai gida ya iya kiwo.
To fa, ni kaina ba ki ga sha'awar da ta bani ba da muka zo muka ganta. Mu ma dai Allah dai ya tashe mu ko wannan gararin mu daina a lunguna.
Gaskiya aure ya karɓe ki sosai. Mu ma Allah ya sa, Allah ya nuna mana rana.
Amin.
Ga ta nan dai ta yi fes fes abinta, ta yi shar-shar amarya ƙwarai da gaske.
To dama kin san mutum ai baya gane maka shi abu sai dai a gane mishi.
Wallahi kuwa dai.
Da yake haka ne.
Abin ki gwanin sha'awa, masha Allah.
To na gode. A'a. Wannan mutuniyar. Na ji an ce ke ma kin kusa shigewa daga ciki ko? Daga ciki. To, me kuma haka?
Wallahi har kin sa na ji kunya.
Ke ki ji wai kunya, kunyan be.
Me abin kunya? Aure ba na fari ba. Ke aure fa in gaya miki na fari ne ake wani sissinke fuska ana wani rarrafe fuska, amma aure na biyu buɗe idan duna ake a kalli kowa.
Ma dai kya faɗa.
Ƙalin ne magana mun sai na
Sai ki ji. To, ki ji yoyi me kalin
Ni ko a na fara ban kunya ba, buri na in wuce balle yanzu.
Auren ki ba za ki je luƙu ki zauna a gidanki. A'a wallahi ba maganar kunya.
Allah ya nuna mana dai.
Amin.
Ni ban ga abin rashin kunya ba a ciki.
Gaya mata.
To ai ni ba ku san wani abu ba. Ni fa ba na son fa a wuce munturin nan, ni fa ba in samu ba na shige daga ciki.
Da gaskiyarki.
A'a, ku sa wasa.
To Allah dai ya ba mu.
To Allah ya dafa.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
Ba dai wannan surutun ba. Ku tsaya a shiga daga ciki ko ɗan ruwa ne da lemu in kawo muku.
Ai kuwa dai maza ki kawo mana ki dan duddubo ma dan ku gidan amare ba a rasa abin da za a dan lallasa a baki. Maza ki duddubo ki kawo.
Ko ɗan fulako ba.
Fulako. A gidan amaren za a yi fulako? Ke wa ke mun je gidan ki kike so rowa ce wannan wallahi. A'a fa wallahi ba zan je gidan ki mun rowa ba.
A'a ba za ki mana ba, ni yanzu ma ciki na ƙugi yake. Na ga a fito mu wawwabce.